Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 19 da kuma 22.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da hantsi da fatan mun waye gari lafiya. Ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Wani bincike ya gano yadda gwamnatin Najeriya ta biya mayaƙan Boko Haram biliyoyin dala don sako ɗaliban makarantar sakandaren Papiri da ke jihar Neja da aka sace a bara. Sabon rikici ya sake barkewa tsakanin dakarun Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da mayaƙan wata ƙungiya da ke goyon bayan M23 a kudancin lardin Kivu. Hakanan za ku ji cewa Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya buƙaci sauya fasalin tsaro don kaucewa matsalolin da ka iya bijirowa nan gaba. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Benue a Najeriya ta nemi amincewar gwamnatin tarayyar ƙasar wajen gina cibiyar sauya tunanin 'yan bindigar da suka tuba da ma sauran mutanen da wani yanayi ya sanya su taimakawa ayyukan ta'addanci, ciki kuwa har da mata waɗanda ke yi wa 'yan ta'addan aiki a bisa tilas bayan garkuwa da su da aka yi. Wannan na zuwa ne yayin da ake ci gaba da samun bambancin ra'ayi tsakanin 'yan Najeriya akan irin wannan yunkuri. Domin jin yadda masana ke kallon wannan lamari, mun tuntuɓi Dr. Kabir Adamu, masanin tsaro a Najeriya.
Na farko dai zan jaddada cewa a tsari na samun zaman lafiya da tsaro na ƙasa, to akwai irin wannan tanadi da ake yi na tubabbin masu laifuka, ko da wani irin laifi ne ko. To amma inda ni nake gani muke kuskure a nan Najeriya, in ka diba da abin da ya faru a arewa maso gabas, arewa maso yamma, wato ba zai yiwu a ce yanayi da ya kai ga mutum ba ya shiga halin da ya shiga na ɗaukan bindiga yana yi ma hukuma turjiya yadda ya ga dama. To ya zan kuma yanayin ne za a mayar da shi ciki sai a ce kuma za a gyara mai hali, ba zai yiwu ba. Ma'ana sai ita hukuma ta yi ƙoƙarin gyara matsalolin nan wanda tun azal su ne suka jawo matsalar. Kaga ma rashin karatu, rashin ilimi, ilimi yana da yawa, ilimi na boko da ilimi na yadda mutum zai gudanar da rayuwarsa, ma'ana yadda zaka koya ma ɗan ƙasa ya zan ko da bai je ya samu ilimin boko, to yana da ilimi na yadda zai dogara da kansa, yawwa.
dogara da kansa,
To wannan yana da muhimmanci, kuma gaskiya babu inda ake da matsalar nan kamar arewa, shi yasa ko matsalar tsaron yafi yawa a arewar.
Dr. Kabir Adamu kenan. Wani binciken kwakwab da kamfanin dillancin labarai na AFP ya gudanar ya gano cewar gwamnatin Najeriya ta biya mayaƙan Boko Haram miliyoyin dala a matsayin kuɗin fansa ɗaliban makarantar sakandaren Papiri da aka sace a jihar Neja cikin watan Nuwamban shekarar bara. Binciken ya kuma ci gaba da cewar baya ga makudan kuɗaɗen da aka biya, sai da aka saki wasu manyan kwamandojin Boko Haram guda biyu. To sai dai gwamnatin Najeriya ta musanta biyan kuɗin fansa, inda ta ce an kuɓutar da ɗaliban ne ta hanyar tsaurara matakan tsaro. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufai ya shigar da karar hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC gaban kotun tarayya da ke Abuja, inda yake neman ta biya shi diyyar naira biliyan 1 sakamakon binciken da jami'anta suka gudanar a gidansa da ke Abuja. A cewar wata sanarwa da mai taimaka masa wajen hulɗa da kafafen yada labarai Muyiwa Adekeye ya wallafa a shafinsa na X, ya buƙaci kotu ta ayyana takardar izinin shiga gidansa don gudanar da bincike a matsayin marar inganci, sannan ya buƙaci ta ce wato ta bayyana cewa an tauye masa haƙƙinsa. Ra'ayoyi na ci gaba da bambanta a jamhuriyar Nijar bayan da fitaccen kamfanin haƙar uranium na Orano ya buƙaci zaman tattaunawar sulhu da gwamnatin ƙasar bayan rashin jituwar da ke ci gaba da ƙamari a tsakaninsu. Rukaya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Wannan shine karan farko da shugaban ƙasar ta Nijar Abdurrahman Tchiani ya furta da bakinsa cewa kamfanin na Orano na da wani kaso a cikin ma'adanin na uranium ɗin da ƙasar ke da shi, yayin wata tattaunawarsa da gidan talabijin ɗin ƙasar Télé Sahel. To sai dai 'yan ƙungiyoyin fararen hula a ƙasar irin su Abubakar Ilyasu Shata ya ce akwai buƙatar gwamnatin ƙasar ta yi nazari da kuma tattara buƙatunta kafin wannan zama don kaucewa da na sani.
Muna kira da ƙoƙarin murya ga Gwamnatin Nijar a cikin ma zaman in ya zama an bi taka tsantsan duka abubuwan da muke buƙata na kare mutuncinmu da kare arzikin ƙasarmu da duk kuma wani cin mutunci da aka yi mu na baya, a ce musu to a gyara kaza, a gyara kaza, a gyara kaza. In kunne ya ji a jiki ya, in kuma ba su ɗauka ba to.
Koda yake mayar da martani a Sami Ciroma, ƙwararre kan harkokin ma'adanai a ƙasar, ya ce duk wannan turka-turka da ake samu, mafitar dai ita ce a koma kan teburin da sulhu.
Gwamnatin ƙasar Mali ta sami irin wannan takon saka a tsakaninta da wani kamfani wanda ake cewa Barrick Gold. Ƙarshe aka zo aka zauna kan teburi aka tattauna, suka samu maslaha a tsakanin. Misali ne wanda muke badawa wanda yake nuna cewa duk irin takon saƙan da za a sawa ko mafi a'ala dai shine cewa a zamna a koma teburin shawara.
Tun bayan fitar kalaman shugaban ƙasar da kuma buƙatar kamfanin na Orano, 'yan ƙasar ke bayyana ra'ayoyinsu, yayin da wasu ke ganin samun maslahar za ta haifar da ɗa mai ido, inda wasu ke ganin ba haka ba. Rukayya Abba Kabara, RFI Hausa.